Halaka, azaba ta tabbata, Allah ya ce akan masu tauye mudu da skeli. Azaba ta tabbata akan masu tauye hakkokin jama'a. Jama'a mun gane? At-tatfif ma'anahu at-tankis. Duk wani abu da za a tauye na mudu ne, duk wani abu da za a tauye na skeli ne, duk wani abu da za a tauye na lokaci ne, duk abinda za a samu tauye tawaya a cikinsa, to ya shiga ƙarƙashin wannan narkon azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wailun lil mutaffifin. Narkon azaba ta tabbata ga waɗanda suke tauye mudu ko sikeli ko suke tauye lokaci a wajen aiki. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce allazina idza ktalu ala nasi yastawfun. Allah ya ce su ne waɗanda idan za su auna daga wajen mutane yastawfun. Allah ya ce sukan auna a cikakkensa, ma'ana sukan aune shi cikakke ba tare da tawaya ba. Wa idza kaluhum, amma idan su da su aunar, aw wazanuhum, ko kuma su da su dora wa mutane akan sikeli, yukhsirun. Allah ya ce sai su tauye mudun ko su tauye sikelin. Jama'a mun ji? Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Narkon azaba, masifa, halaka ta tabbata ga masu tauye hakkokin jama'a. Masu tauye mudu sun shiga, masu tauye sikeli sun shiga, masu tauye lokuta sun shiga. Alladhina idza talu ala nas, ala nas bi ma'ana alladhina idza talu minan nas, su ne waɗanda idan za su auna abun mutane yastawfun, to sukan cika su karɓi nasu hakkin a ciki. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, amma idan su ne da su aunar ko kuma su ne da su ɗora wa mutane akan sikeli, yukhsirun, Allah ya ce sai su tauye mudu. Jama'a mun fahimta? Wanda ya samu kansa a cikin irin wannan rayuwa ya samu kansa a cikin ƙazanta ta rayuwar duniya kuma ƙazanta a lahirarsa. Kamar yadda muka ambata, shi tauye mudu ya shafi dukkan abin da za a buƙata na hakki a wajenka ka tauye. Kai kuma lokacin da kake bukatan naka, kana buƙata ka karɓe shi a cikakkensa. To wannan ba ƙaramar halaka ba ce akan kowace irin al'umma. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa idan ka sauka a gari, idan kana so ka more zaman garin, to ka fara duba harkokin aune-aunensu da abubuwan da suke ɗorawa akan sikeli. Idan ka ga garin ana cika mudu, ana cika sikeli yadda ya kamata, ya ce ka yi zamanka duk dogon zaman da za ka yi a garin, ba abin da zai biyo baya sai alkhairi. Amma idan ka samu mutane ne masu tauye mudu, mutane ne masu tauye sikeli, ya ce ka yi sauri ka bar garin, don garin tana dab da fadawa halaka. Babu al'ummar da wannan zai zama shine halinsu, shine ɗabi'arsu, sannan kuma su yi nasara a rayuwa. Domin Allah cewa ya yi azaba da halaka ta tabbata a kansu, to akwai kuma zaman lafiya tattare da su? Babu. Wailun lil mutaffifin. Allah ya ce halaka da azaba ta tabbata akan masu tauye mudu, masu tauye sikeli, masu tauye hakkokin bayin Allah. Idan su ne da su nemi hakkinsu, za su neme shi cikakke. Idan su ne da su ba da hakki, da su ba da hakkin a tauye ragagge. Allah ya ce Allah ya zunnu ula'ika annahum mabu'uthun. Allah ya ce yanzu waɗannan mutane Waɗanda suke irin wannan rayuwa, Allah ya ce ba su sani ba cewa annahum mab'usun, akwai lokacin da za a tada su liyaumin azim, a wata babbar rana, ita ce ranar alkiyama, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi su tsaya a gaban Allah ubangijin talikai domin ya musu hisabi. Allah ya ce masu tauye mudu, masu tauye skeli, Allah ya ce ba su yi tunanin akwai ranar haɗuwa da Allah ba. Wannan yana daga cikin mummunar al'adar mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Bayan shirka da Allah, kafirce ma Allah da suka yi, yana daga cikin mummunar al'adarsu shine tauye mudu da skeli. In dai za a ma au, duk yadda duk dabaranka sai an cuce ka. Idan za a ɗora maka wani abu akan sikeli sai an cuce ka. Ka san akwai waɗanda suka ƙware a wannan zaluncin, su har hayansu ake su yi mudu. Za a iya kawo mishi masara mudu 50 ya aune ta ta koma mudu 40. Jama'a mun fahimta? Duk abinda za su auna, to suna da hanyoyi na ha'inci da za a cuci bayin Allah. To yana daga cikin ɗabi'a ko hali, duk wanda ya samu kansa jama'a a irin wannan hali, bayi gamawa da duniya lafiya. Bayi gamawa da duniya lafiya. Duk wanda halinsa tauye hakkokin jama'a, duk wanda yake halinsa tauye mudu, tauye skeli, tauye duk abin da yake hakki ne na bayin Allah, bayi gamawa da duniya lafiya, domin rayuwar akwai halaka da tozarta a cikinta. Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam a surat Hud Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Annabi Shu'aib ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Sai ya ce wala tanqusul mikyala wal mizan, ya ce kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Malam Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa, yace ka dubi duk inda Allah ya zo magana akan tauye mudu, sai yayi magana akan tauye hakkinsa. Karamar magana ce?
Babba ce.
Babba ce.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.